To jama'a, takaddama ta ɓarke tsakanin Iran da Amurka sakamakon kuɗi da aka saki dala biliyan 12. Ƙasar Amurka ta saki kuɗin ne a cikin yarjejeniyar da aka kulla a Switzerland. Jama'a, abin da ya faru shine shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dage sai dai Iran su kashe wannan kuɗi a wannan ƙasa ta su ta Amurka sai wani abin. Su kuma Iran sun ce babu wanda ya isa ya gaya musu yadda za su da kuɗinsu. Su ne suke da 'yancin da za su kashe kuɗinsu yadda suka ga dama. Jama'a, wato abin da na fahimta da ƙasar Amurka, abin nata ma nema yake zama rainin hankali. Kun sakan musu kuɗinsu, ba fa kuɗin Amurka ba ne, kuɗin wannan ne, Iran ne, wanda Amurka ta musu fashi a shekarun baya lokacin da Iran ba ta da ƙarfin dantse. Yanzu kuma ƙasar Iran ta samu ƙarfin dantse, ta ƙwaci kanta daga hannun Amurka. Amurka sun zo sun saki wannan kuɗin da suka yi fashi a shekarun baya, amma kuma suna son su tirsasa musu ko kuma su gaya musu yadda za su kashe kuɗin. Don haka ƙasar Iran ta ce ita babu wani wanda ya isa ya gaya mata yadda za ta yi. A ɓangare guda kuma an ba da hutun kwana 3 domin gabatar da jana'izar shugaban addini na ƙasar, marigayi Ayatullahi Alkamna'i, wanda za a gudanar a wannan ƙasa baki ɗaya, a biranen ƙasar da za a yi wannan jana'iza. Jama'a, wannan lokacin fa lokaci ne wanda duniya ta sami 'yanci daga hannun ƙasar Amurka masu mulkin mutane mulkin mallaka. Lokacin da su Germany, su Faransa, su Ingila suka dinga mutane mulkin mallaka, lokacin ita Amurka ita ma mallakar ta aka. Yanzu kuma Amurka ya ke mulkin mallaka. To amma dole mutane ƙasashen duniya su dage su kwaci kansu daga sharrin wannan ƙasa. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Alhamdulillah, ƙarshen ƙasar 'yan mamaya ta Isra'ila ya zo. Idan mahaukatan karnuka guda biyu suna faɗa, kai mutum mai hankali ina ruwan ƙarshe? Gara ba su ka bar su kowa ya ciji kowa, ƙarshe poison ɗin da ke jikin kowa ya kashe shi. Shugaban ƙasar Amurka ne ke goranta Isra'ila cewa ba dan mu ba cikin sati ɗaya jamhuriyar musulunci ta Iran ta gama da ku. Sai shugaban ƙasar Isra'ila, ba prime minister ba, ya fito yana cewa ai ba dan mu Isra'ila ba da yanzu an gama da shafe Amurka, domin tattalin arzikin ta gaba ɗaya mu ne. Sai mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya fito yana cewa wai wannan tashar ɗin da aka bashi yana ta kai har ƙasar Lebanon bayan ana ci gaba da zaman tattaunawa ta kawo ƙarshen wannan yaƙin, ya fi kamata a ce an gaggauta kama shi. Ƙasashen duniya irin su Birtaniya, Faransa, Spain, German da sauransu suna ta caccakar ƙasar Isra'il da dan shedan da kuma Ben Gvir Itamar. A daidai wannan lokaci ƙasar Pakistan, ƙasar Egypt, ƙasar Turkey da ƙasar Saudiya suna can suna yin meeting a ƙasar Egypt inda za su yi su haɗa ƙawance na tsaro, ba don komai ba sai don barazanar da Isra'il take musu. Kai, alhamdulillah, ya Allah ka tabbatar da adalci, ka shafe duk wani azzalimi da azzalima ƙasa take faɗin duniya, alfarma shugaba jagaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai dai kai masoyin adalci ne kuma kana bibiyar Nazifi IG, ba za ka yi baƙin ciki ba insha Allah.
Sun yaudari Iran sau huɗu.
A wannan taƙin ko kuma hadda na baya?
Sau huɗu. Zan gaya maka lokutan sau huɗu. Shi muke kira double standards. Double standard ma'ana fuska biyu, double standard. Amurka ta yaudari Iran a yarjejeniyar Muscat da aka yi a Oman. Amurka ta yaudari Iran a yarjejeniyar Geneva da aka yi a Switzerland. Amurka ta yaudari Iran a yarjejeniyar da aka yi a Doha a Qatar. Amurka ta yaudari Iran a yarjejeniyar da aka yi a Islamabad a Pakistan. Sau huɗu kenan. Suna musu double standard, suna yaudarar su. To da haka wannan yarjejeniya da ake cewa an sa hannu, an yadda, akwai lauje a cikin naɗi, kuma akwai double standard, akwai fuska biyu. Sannan kuma ko Trump ya sa hannu, ma'ana ya yi sealing kenan, ya yi ratifying, to fa ta zama holo, ta zama holoko. Ka san dalili? Saboda Netanyahu bai yadda ba.
To.
Netanyahu bai yadda ba.
Shi bai da zauna ba.
Eh, ai in dai Netanyahu bai yadda ba, shi ma kuma Netanyahu akwai waɗanda suke juya shi, wasu daga cikin Yahudawan da Yahudawan Is. To in dai ba su yadda ba, Netanyahu bai yadda ba, to ko Trump ya je ya sa hannu, ta zama holoko, ta zama haba'an mansura, ba za ta yi aiki ba. Ka san dalili? Netanyahu, ma'ana Isra'ila, za ta ci gaba da kai hari Iran ne da kuma Hezbollah. Kaga Iran za ta fata tarama, to kuma yaƙi zai dawo. Domin idan Iran ta yunkura ta ci gaba da kai hari mai zafi akan Isra'ila, ita kuma Amurka ba ta iya haƙura ba, sai ta dawo ta ba Isra'ila kariya. Kaga yaƙi zai ci gaba. Kaga an lalata wancan yarjejeniya kenan. To tunda Netanyahu bai yadda ba, ni na gaya maka wannan yarjejeniya null and void.
Ma'ana ba ta da wani amfani.
Zaman shan shayi ne kawai.
Eh, ba ta da wani amfani, saboda yau Netanyahu bai gaba, shine mai gidan Trump ai. Ko kwanakin baya da kaga suna yin fada wa Trump yana cewa Netanyahu stupid, ungrateful, da ba dan ni ba da yanzu Iran ta gama da ku, ta haye muku, amma ka ƙi da duk taimakon da nake ba, ka ƙi godewa, kana kai Iran hari ba tare da mun yadda ba. Fada ne na ubangida da yaransa. Wai da mutane suna murna wai za a bata da Isra'ila da Amurka. Kai, aina?
Akwai sauran lokaci.
Ai kamar faɗan ango ne da amarya. Za su shirya, baka sani ba. To su ma waɗannan tare suke.
Nasu ai an ga yayi zafi ne, ya fito fili sabanin a baya.
Ka ga yana ɗaya daga cikin conspiracy da yaudara da makirci su yi wannan faɗan Yarabawan don su kwantar da duniya hankali. Yaudarar duniya suke ai. Ai sun raina intelligence na duniya, sai suke irin wannan. Amma duk wanda ya san su ai dariya ma zai, ya san kawai, ka gane, wasan kwaikwayo suke.
Wani shiri ne haka.
Eh, wani shiri ne, wasan kwaikwayo suke ai dan su nuna wa duniya ai su ba su suke hura wuta ba, a kwantar da duniya hankali, a Amurka ba ta san abin da Isra'ila take yi, waye waye waye. Ai dai yaudara ce, amma tare suke, tare suke. Da haka na gaya maka, wannan yarjejeniyar da ake yi ba za ta yiwu ba, kuma ko da Trump ya sa hannu ba za ta yiwu ba. Ita shi Trump yana shan wahala ne, wuta ike sha ta wurare daban-daban. Kaga duniya tana caccakarsa, kaji ɗaya. Sannan ƙawayensa na Turai ba sa son abin da yake a Gabas ta Tsakiya, saboda yana taɓa musu tattalin arziki, saboda su ba su da komai sai ci gaban masana'antu, suna buƙatar gas da mai domin ci gaban su, wato su ba ci gaban su energy, fuel kenan. Suna da industrial development, suna buƙatar gas da mai don su ba wa wannan masana'antun nasu fuel.
Ga rikici ya hana a wuce.
To ga rikici kuma ya hana. So da aka ba sa san abin da Trump yake so, suke a daina yaƙin, su ci gaba da harkar tattalin arzikin su, ci gaba da gina economy ɗinsu da industry ɗinsu, su turan yamma. To Trump yana shan wato pressure su ma daga wajen su.
Akwai matsin lamba da yawa.
Eh, duniya kuma tana matsa lamba. Sannan uwa uba a cikin Amurka yana shan matsin lamba.
Akwai su 'yan ƙasa da wanda kuma ba sa
'Yan ƙasar Amurka 334 suna matsa man lamba ya daina yaƙi a Gabas ta Tsakiya, ya daina zuwa yana ɗaukan makamai da dukiyar Amurka yana ba wa Isra'ila, yana kuma rusa tattalin arzikin Amurka don ya taimaki Isra'ila. Yana ɗiban dukiyar Amurka da makaman Amurka yana zuwa ya ba Isra'ila makaman, sannan kuma shi ma ya je ya harba makaman. Ta kenan duk yana ne saboda Isra'ila.
Kamar yadda 'yar majalisa Ilhan Umar take ta korafi kullum kenan haka.
Imana, to amma duk ƙorafin su ba zai daina ba. Ka san dalili?
A'a.
Saboda Yahuda su suke control ɗin America.